Wata sabuwa ta danno kai a jamhuriyar Nijar bayan da hukumomin mulkin soji a ƙasar suka rusa dukkanin majalisu na ƙananan hukumomi guda 266 waɗanda ke faɗin ƙasar da kuma shugabannin majalisun jihohi guda takwas waɗanda tuni aka maye gurbin su da wasu wakilai na musamman da sojojin suka ƙaƙaba. An bayyana haka a wata sanarwa da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar a ranar Alhamis da daddare. In ji sanarwar, ba tare da bayyana wani dalili na ɗaukar matakin ba, an rusa majalisar ƙananan hukumomi da kansiloli da wakilan larduna, an maye gurbin su da jami'an soji da na 'yan sanda da wasu ma'aikatan gwamnati. Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani shine ya sanya hannu akan dokar wadda ta rusa majalisun ƙananan hukumomi na larduna, a cewar gidan talabijin na Télé Sahel. Shugabannin da aka rusa zaɓaɓɓu ne, kuma kundin tsarin mulkin Nijar ya ba su wa'adin shekara 7 na jagorancin ƙananan hukumomi. Kazalika an sauke magajin garin birnin Yamai Umaru Dogari daga kan mukaminsa, inda aka maye gurbinsa da wani kanar na soja. A makon jiya ma'aikatar ministocin cikin gida da ayyukan ƙananan hukumomi da ke ƙarƙashin kulawarta ta haramtawa shugabannin ƙananan hukumomi kashe kuɗaɗe, sai dai abin da ya shafi biyan albashi na ma'aikata. A watan Yuli da ya gabata ne sojojin suka yi wa gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum juyin mulki, lamarin da ya sanya ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da ƙasar daga cikinta. Ana ganin wannan mataki na dakarun sojin Nijar na nuna cewar sun share wuri ne su zauna domin ci gaba da gudanar da mulki, kuma ba su da wata niyya ta komawa ga tsarin miƙa mulki na dimokuraɗiyya. Dama dai abin da ake tsoro a ƙasashen da aka samu juyin mulki shine barazanar da sojoji za su miƙe ƙafa su kuma ci gaba da jagorantar mulki na soji wanda ake gani baya bin dokoki da ƙa'idoji da kuma kundin tsarin mulki na ƙasashen duniya. To wata babbar girgizar ƙasa ta bazata ta afkawa Amurka a safiyar Juma'ar nan mai ƙarfin maki 4.8 ta faru ne a birnin New York, amma rahotanni sun ce an ji alamun motsin ƙasa a garuruwa da dama da ke kewaye da birnin da ma jihohi. Lamarin dai ya sanya tsoro da firgici a zukatan Amurkawa, kasancewar ba a saba ganin irin wannan yanayi ba. A birnin Connecticut da Massachusetts da birnin Boston da Philadelphia da kuma New Hampshire dukkaninsu an ji alamun girgizar ƙasar, sai dai ma'aikatar kashe gobara ta birnin New York ta ce ba a samu rahoto na rasa rai ko kuma jikkata ba. Lamarin da ya sanya Amurkawa da dama dasa ayar tambaya kan abin da kaje ya zo a nan gaba, ganin cewa babu wani gargaɗi da hukumomi suka fitar domin an karar da jama'a kafin faruwar lamarin. Idan muka nausa jihar Kano da ke arewacin Najeriya, tsohon gwamnan Kano ne Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi gwamnatin Kano da ta mai da hankalinta wuri guda domin sauke nauyin da ke kanta maimakon ƙoƙarin ɓata masa suna haka siddan. Tsohon Gwamna Ganduje na wannan bayani ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaransa Edward Olufo ya fitar a yau Juma'a a matsayin martani kan tuhumar da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi masa na zargin cin hanci na kuɗi dala 413,000 da sama da naira biliyan 1.3. A cewar Ganduje, yunkurin wani abin takaici ne na ɗauke hankalin al'ummar jihar Kano, ganin cewa babu wani abu a ƙasa da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta iya nunawa ta yi wa al'umma, duk kuwa da maƙudan kuɗaɗe da take karɓa daga gwamnatin tarayya. Ganduje ya ƙara da cewa ƙoƙarin gurfanar da shi ya saɓa wa umarnin wata babbar kotu a jihar Kano, wadda ta ce gwamnatin tarayya ce kaɗai ke da hurumin gurfanar da shi a gaban kuliya. Wannan dambarwa da aka fara tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta Najeriya na nuna cewar an sake yaye wani sabon babi na shiga rigingimin siyasa a jihar. To sai dai batun ya zo da mamaki, inda aka yi tsammanin cewar miƙa wa Injiniya Abba Kabir Yusuf damar ci gaba da mulkar jihar Kano da kotu ta yi bayan samun nasarar da ya yi zai iya sassauta zafin adawar da ke tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohuwar gwamnatin Ganduje. To sai dai buɗe wannan sabon babi na alamta cewa za a ci gaba da fafatawa da kuma yin rigingimu na siyasa ko kuma zazzafan martani da kuma jefa manyan zarge-zarge tsakanin ɓangarorin biyu. 'Ya'yan jam'iyyar APC da yana ganin cewa Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun bayan da aka rantsar da shi, ya fara ayyuka na rusau da kuma taɓa dukiyar al'umma ba tare da bin ƙa'ida ba, ya janyo masa baƙin jini. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa gwamnan ya yi sanyi da ayyukan da ya jajibo a lokacin da yake fuskantar shari'a a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, wanda daga bisani kotun koli ta tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Ana ganin cewa tun bayan tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'amura da dama sun damalmale a sha'anin tafiyar da gwamnatin Kano, abin da ya sa 'yan adawa ke caccakar gwamnatin da cewa gwamnati ce ta 'yan koyo waɗanda suka gaza yin wani abin a zo a gani tun bayan rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna. Bangaren marasa rinjaye a majalisar wakilai sun ce ƙarin kuɗin wutar lantarki da hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa ta yi a faɗin Najeriya bai dace ba, kuma tamkar musgunawa ne ga al'ummar ƙasar. Kingsley Chinda, shugaban marasa rinjaye na majalisar, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Ya ce irin wannan ƙarin farashi na ba zato ba tsammani ya ɗora al'umma nauyi, zai kuma ta'azzara matsin tattalin arziki da ake fama da shi. Ya ce tuni 'yan Najeriya suna fama da hauhawar farashi, rashin aikin yi da ƙarancin abubuwan more rayuwa sanadiyar cire tallafin man fetur, saboda haka bai kamata a ƙara musu da sama da kaso 200 a kan farashin wutar lantarki da suke sha ba. Duk da hukumar NERC ta tabbatar da ƙarin kaso 12% na al'ummar da ke amfani da wutar lantarki ƙarin kaɗai zai shafa, 'yan majalisar na ganin akwai ƙanshin rashin gaskiya a lamarin, domin sun samu bayanai daga kamfanonin rarraba wutar lantarki da ya ci karo da kalaman hukumar. Hakan ya sa suka yi kira da babban murya ga shugaba Tinubu ya shiga maganar ya tursasawa NERC ta janye wannan ƙari da ta yi domin ceto al'umma daga ƙangin damuwa. To wata babbar girgizar ƙasa ta bazata ta afkawa Amurka a safiyar Juma'ar nan mai ƙarfin maki 4.8 ta faru ne a birnin New York, amma rahotanni sun ce an ji alamun motsin ƙasa a garuruwa da dama da ke kewaye da birnin da ma jihohi. Lamarin dai ya sanya tsoro da firgici a zukatan Amurkawa, kasancewar ba a saba ganin irin wannan yanayi ba. A birnin Connecticut da Massachusetts da birnin Boston da Philadelphia da kuma New Hampshire, dukkaninsu an ji alamun girgizar ƙasar, sai dai ma'aikatar kashe gobara ta birnin New York ta ce ba a samu rahoto na rasa rai ko kuma jikata ba. Lamarin da ya sanya Amurkawa da dama dasa ayar tambaya kan abin da kaje ya zo a nan gaba, ganin cewa babu wani gargaɗi da hukumomi suka fitar domin an karar da jama'a kafin faruwar lamarin.